Da Mali da Burkina Faso suka buɗa na haɗin kai ta AES, Alliance of Sahel States, waɗanda suka fice daga ƙungiyar ECOWAS, kuma suka gargaɗi sojojin ECOWAS da ƙasashen ECOWAS cewa idan har suka yi ƙoƙarin su turo sojoji cikin Nijar domin su karɓi mulki, to lalle ƙasar Burkina Faso wadda Ibrahim Traore yake jagoranta da ƙasar Mali wadda Assimi Goita yake jagoranta sun yi alƙawari za su yi yaƙi a tare domin su kare ƙasar ta Nijar daga komawa baya a gwamnatin demokuraɗiyya. Shugaban ƙasar Mali Assimi Goita ya gana da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin a yanda ya yarda da yarjejeniyar kafa military base na ƙasar Rasha a cikin ƙasar ta Mali a Bamako, kuma ya yi alƙawali cewa zai yi yarjejeniyar taimakekeniya ta sojoji tsakanin Rasha da Mali. Dalilin da ya jawo ƙasar Nijar ta yi ƙoƙari ita ma ta haɗa alaƙa da ƙasar.